Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 12. Sosai kuwa, duk wannan dukiyar da Makka duk satin ya samu, ya samu ne ta sanadinta. Murna na kama yi, to Abba zan bi ka, amma fa in aka mun zan rama. Jinjina ya mun, ai ni hakan nake so, bana son ɗan rago. Yauwa Abba, to Umma in aka mun na rama sai ta ce mun wai ɗaukar zafi gare ni kamar tandar waina. Sosai suke dariya, ni kuma ina kallon su don ban ga abin dariya ba. Wani kati ya miƙo mun, ungo nan, in kin gama siyayyar ki bayar a ɗau kuɗin a nan. Umma kuma ni da ita ne. Daɗi ne ya kama ni, na durƙusa har ƙasa na karɓa. Abba kayi ta addu'a kar na yi ɓarna. Murmushi ya kuma yi. Kar ki damu, komai na Abba na 'yar Abba ne. Kai na gyaɗa, yau ana kashe ni da gata. Fitowa na yi na same su, su ma suna gani na suka tashi. Murmushi na yi a raina na ce, shegu kuɗi 'yar yarinya da ni, kalli yadda mutanen nan suka shiga nutsuwarsu da suka ganni. Motar ma buɗe min aka yi na shiga, sannan suka shiga muka tafi. Alhajin kallon su Umma yayi yana cewa, yayi Zainabu, ba an ce Aliyu na da aure ba? Ɗagowa tayi tana cije leɓe, eh yana da shi. To amma ta yaya ya kamu da ciwo haka? Banda ƙwaƙwalwa har da lafiyarsa ta samun ƙaruwa. Shiru Umma tayi, can ta nisa tace, tun ranar da kuka tafi kulawar Aliyu ta dawo hannuna. Ko kun sani Aliyu muskili ne na fitar hankali, wanda miskilancinsa ya kai ko cutar da shi ake ba zai tanka ba. Ko a tsakanin shi da Ruƙayya ba za ka taɓa jin ya kawo ƙararta ba, kuma tana masa sai dai in na lura na dake ta ko na ja mata kunne kar ta kuma. A kullum tunda kuka tafi tunanina ɗaya ne, ya za a yi na gan ku ko kuma a ina zan gan ku. A wannan zama namu Aliyu ya yi karatu mai zurfi, duk da malam ba shi gare shi ba, amma Allah baya hana shi abin da zai wa gidansa hidima. Aliyu da Ruƙayya, Mari da Malam Musa 'ya'yan malam sun takura musu asiri, munafurci kullum da shi suke bin su. To Allah baya bari a cutar da wanda ya so sai a sanda ya so. Ubangiji ya kare Aliyu da Ruƙayya akan bakin mutane. Ni dai har yau ban san me nayi wa Mari ba ta tsane ni. Tsana wadda ko wani ne ya raɓe ni sai ta san yadda tayi ta shiga tsakanina ta raba mu da shi. Shi yasa tun barin Mairo gidanta ban ƙara ƙawa ba, duk da ita ƙanwata ce. Su suna makarantar gaba da firamare, sun kusa gamawa na haifi Fahima. Tunda Allah ya sa na haifi Fahima, farin ciki ya shigo rayuwar Aliyu. Kullum shi yake zuwa ya ɗauke ta. A haka har ta shekara 5, tun a sannan Ummi ta zama bata da aboki sai shi. In kuka take muddin bai ce tayi shiru ba to ba za ta yi ba. Ummi ita ta koya wa Aliyu masifa, don muddin ta fita yaran gidan Mari suka dake ta, to fa sai ya daki yaro, sai dai ayi ta masifa. Shi dai malam baya tankawa, don ya san Aliyu ba zai zalunci kowa ba. Ummi ita ta sauya gaba ɗaya rayuwarsa, yana dariya, yana fita yayi hira. Kai a nan tsakar gida ma zai zauna a yi hira da shi, abin da da baya yi. Sanda Aliyu da Ruƙayya suka shiga makarantar foli, a nan ya haɗu da Badariya. Da farko sun yi soyayya ta tsakani da Allah a idon mutane har Allah ya sa ya aure ta. Tunda ya aure ta suka shiga faɗa da Ummi, ba wanda ya san dalili. Abin ya kai har Badariya ta gane tsakaninsu yana matuƙar ji da ita. A nan Badariya ta fara nuna tsanar Ummi. In taƙaice muku, ba mu san ya aka yi ba ta san cewa ba mu muka haife shi ba. A nan fa ta raina mu ba tare da mun san dalili ba. Hatta malam sai da ta raina shi, amma ba mu kula ta. Sai dai Ruƙayya ta yi aure a sanda Badariya ta fara waɗannan halayen. Sai wani zuwa da ta yi ne ta ga abin da ke faruwa. Ruƙayya bata koma gidanta ba, rayuwar Aliyu ta sauya. Ya zama ƙazami, ba wanka ba wanki, ga biyayya yake mata. Badariya ko girki ba ta yi bare ba shi haƙƙin shi na aure. Nan da nan rayuwar Aliyu ta lalace. In ka gan shi da nutsuwa to Ummi ce a wajen. Abin dai gwanin ban tausayi. Malam da ganin Haka ya tashi tsaye a kansa. To harka da shirka warwarewar shi akwai wahala, amma dai abin na sauƙi ne a duk sanda yake tare da Ummi. Aliyu na aikin kafinta ne tun yana firamare, shi yasa a lokacin karatun jami'a ya karanci fannin. To da yake shi Allah Gafurur Rahim ne, fannin aikinsa babu tangarɗa ko kaɗan, sai dai bata barin shi da sisi, ko riga baya iya siya da kuɗin aikin nan, sai in an yi barka Ummi ta ga kuɗin ta kwashe. A nan ne to har ake samu ya tara, ko yaransa in an siya kaya su hana shi kuɗin su kawo mana. Taimakon da Allah ya wa Aliyu, dama yana ginin gidansa a unguwar, wannan yasa wahala ta ƙara raguwar masa. Ummi da Badariya kamar wuta da ruwa ne, kwata-kwata basa jituwa. Ko a titi in suka haɗu sai sun yi faɗa. Wannan rayuwa fa ita Aliyu ke yi har ya haɗu da hawan jini. Na shiga tashin hankali sanda na lura da Aliyu kamar yana yawan yin ciwon kai. Sai na ke faɗa wa malam. A nan suka haɗa kai da Ummi suke bashi tofi ko rubutu a ruwa yana sha. Shine aka samu kan ke sauka. Amma fa shi a tunanin shi ba mu sani ba. Kai Aliyu, wannan yarinya har asirin warin jaɓa ta mai. Babu mai iya zama da shi sai Ummi da malam. Nan ma su suka taka rawa wajen warware wannan sarƙaƙiya. Da fari malam ya nemi a kashe auren, amma abin ya gagara saboda ƙaddararsa ce zama da ita. Ajiyar zuciya Alhaji yayi yayin da Momi ya share hawayen fuskarta. Ka yafe mana Aliyu, ba mu san me yasa muka tsallake ka muka tafi muka bar ka ba. Kai kawai Alhaji ke juyawa. Yaya Zainabu, wannan wace irin yarinya ce haka? Me yasa ta zama mai haka? Me yasa ta zama haka? Ita da ta aure shi bisa tafarkin ƙaunar juna? Murmushi Umma tayi. Nata kishin yasa ta yi mai wannan asirin don ta mallake shi. Mallaka? Alhaji ya maimaita. Hakan yake, cewar Umma. Numfashi ya ja. In na fahimta, Ummi garkuwa ce kenan a tattare da shi da lafiyarsa. Haka ne, Umma ta faɗa. Kai ya kaɗa. Yaya, to ku taimaka ku aura masa ita mana. Murmushi ta yi. An so a yi hakan tuntuni, sai dai shekarunta sun yi ƙanƙanta. Kar in maka ƙarya, in yana tare da ita baya fahimtar da na uku a wajen, ko da kuwa sun kai 10, kuma zaka gani. To ai Yaya Zainaba yanzu zata iya zama da shi. Kai ta juya. Ina kai ka kana ƙin zuwa. Dariya yayi. To na yi shiru. Yauwa. Dariya Momi tayi, fuskar ta ga hawaye shaɓe-shaɓe. Dafa ta Umma tayi. Ai yanzu Fahima matar Aliyu ce. Ranar da taje ta gano shi a wannan halin, a ranar malam ya ɗaura mata aure da shi. Matsalar kawai a can unguwar ba su san sunan shi Aliyu ba da Musaddiq. Basu san sunan shi Aliyu ba. Da Musaddiq suka san shi, shi yasa ba za a san wa aka ɗaura wa auren ba. Farin ciki ne ya lulluɓe shi. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Amsawa suka yi da amin, nan ya miƙe. Bari na gan shi ko? Ɗakin ya shiga, ya tsaya a kansa yana ƙare masa kallo. Sannu Aliyu, ashe kai kuma mace ce ƙaddararka. Allah ya cece ka ya raba ka da ita, in rabuwar ce alkhairi. Matsowa ya fara yi yana son buɗe idanuwansa. A hankali ya gama buɗe idanuwansa sosai tar akan Alhaji. Shiru yayi yana son tantance waye shi. Wani sarawa kan shi yayi, nan ya fara juya kan. Da sauri Alhaji ya nufe shi dan ya riƙe shi, amma ya ture shi. Ya tsitstsinke na'urorin ya duro a gadon. Ba tare da tunanin za a yi haka ba su Umma suka gan shi ya fito ya wuce su. Saurin miƙewa suka yi suna kiran shi a tare. Aliyu bai tsaya ba bare ya saurare su. Alhaji ne ya fito yana kiransa, amma har ya fice nurses ne suka bi shi amma sun kasa kama shi. Security ɗin asibitin ne suka taso za su kama shi amma sun kasa. Motocin da suka fita ne suka shigo. Hango shi ne daidai yana ƙwacewa a hannunsu. Da gudu na fito na yi wajen, ture su yayi yana niyyar yin gaba. Jikin shi na faɗa na ƙanƙame shi sosai na fashe da kuka. Cak ya tsaya, zuciyarsa na wani irin tafasa, idanunsa ya rufe, ya maida hannayensa ya rungume ni. Nuru! Kowa tsayawa yayi cak, mamaki ya kashe su Alhaji da Momi, yayin da abin ya burge mutanen wajen. Alhaji ne ya lumshe idanunsa har ya fara tunanin ko ya haukace ɗin ne. Mun fi minti 10 a haka sai da na ji bugun ƙirjin shi ya daidaita, sannan na ɗago ina kallon shi. Fuskata yake ƙarewa kallo kamar yana neman wani abu.
Hannuwana na ɗaga na kai kan fuskarsa. Yaya, ina zaka je ka bar ni? Wani irin murmushi yayi. Babu inda zani babu ke Nuru, ke ce rayuwata. Ƙara rungume shi nayi, ina ƙaunar ka yaya. Limshe ido yayi. Su Umma ne suka ƙaraso, kowa na goge hawaye. Kallon sa yayi yana ɗagowa. Umma, me aka miki kike kuka? Wace ce wannan? Baki Umma ta buɗe za ta yi magana na riga ta. Wannan principal ɗinmu ce da nake baka labari tana tare min faɗa. Kanshi ya kaɗa. To ita ce wannan, kuma ina mutumin da nake baka labari Makka duk sati? Murmushi yayi yana kallon mutumin. Duka mamaki ne ya kama su. Me yasa zan yi haka? Abinda ake buri a gani gashi amma na juya. Kasa faɗin abin da ke bakin su suka yi, duk suka tsaya suna kallo na. Hannun shi na kama. Kalli nan yaya, kaga fuskar ƴar ƙasar mu. Kaga fuskar ƴan ƙasar mu? Kai ya girgiza. To baka da lafiya shine aka kawo ka Holland, wadda ko a mafarki baka taɓa zuwa ba. Murmushi yayi mai sauti. Me ya same ni to har aka kawo ni nan? Ina malam? Duk suna gida, baka da lafiya ne har aiki aka maka. Yanzu zo mu koma ɗaki. Kaga sai kallon mu ake kamar mun sato jariri. Ba shiri su Momi suka saka dariya. Hannun shi a nawa muka koma har ɗakin, kan gado na nufa da shi. Ba musu ya hau. Da yake gadon marasa lafiya ba ne, wani irin gado ne na masu jinya mai dogon zango. Zagayawa nayi na hau kusa da shi. Bargon na ja na lulluɓe shi ina kallon filasta da ke bayan kanshi. Me kike kallo? Hannun shi na kama. Taɓa bayan kanka kaji. Taɓawar yayi. Meye wannan to? Kwantar da hankalinka yaya, zan faɗa maka amma tsaya na zo, kar fa ka tashi. In kanka ya farke akwai matsala. Murmushi yayi. Haba Nuru, kan ne zai farke kamar wata kabewa? To shikenan, amma kar fa ka tashi. To ya ce, ni kuma na sauko na fito. Su Umma suna gani na sai zare ido suke. Dariya nayi na nufi Momi, hannayenta na kama. Ki yafe min Momi, Abba ka yafe min, amma kar ki ce me yasa na yi haka. Ban bari ya san ku ba, haka kawai nake jin in ya san ku a yanzu akwai matsala. Amma don Allah ku bani lokaci, ko Badariya ba zan bari ta san ku su waye ba. Ku taya ni mu ga mai yiwuwa tukunna. A kaina Momi ta ɗora hannunta. Duka mun fahimce ki Nurunmu. Dariya na yi, daidai nan doctor na shigowa, cikin harshen Nasara yake tambayar Momi ina jaririn, dan baya nan aka yi diramar. Murmushi Momi ta ce, ga mamansa nan ta nutsar da shi, amma doctor me yasa yayi ƙarfi haka? Yar dariya yayi, ai duk wanda aka taɓa wa ƙwaƙwalwa haka haka suke, yanzu sai an yi a hankali ma dan in ya daki mutum zai ji babu daɗi, bari na duba shi. Shiga yayi muna bin bayansa da kallo. Ba wanda ya bi shi sai da ya fito sannan ya ce ba wata matsala, ai ta bashi kulawa da saka shi nishaɗi dan na fuskanci a ɗaure yake. Dariya na yi kawai shi kuma ya fita. Ɗakin na shiga yana nan kwance, na je kan kujerar kusa da shi na zauna. Hannun shi ya miƙo. Riƙe hannuna Nuru, zafi ƙirjina da kaina suke min. Wani irin kuka ne ya taso min. A gaskiya ana zaluntar wannan bawan Allah. Daurewa ne ina shanye hawayen. Na damƙe hannun nasa tamau. Limshe idanuwansa yayi, zafin yake yana raguwa, can ya buɗe idanunsa. Nuru, in ce wa malam ya aura min ke mu tafi gidana, mu ta zama tare da ke. Ke garkuwa ce Allah ya halittar min ba tare da sanin kowa ba. Kai na ɗaga ina cewa eh mana yaya, ai muna komawa bin ka zan yi gidanka a mana aure daga baya ko? Kanshi ya ɗaga. Yauwa yaya, in ce mutanen nan su shigo? Su ne fa suka biya maka kuɗin aiki da na jirgi, kai komai ma. Buɗe baki yayi, su shigo mana. Umma, Umma na kira su, sai gasu sun shigo. Alhaji a bayan su. Ƙoƙarin tashi zaune yake, Alhaji ya maza ya tallafa masa. Saurin janyewa idan kowa ya taɓa shi zafi yake ji kamar an ji ciwo ana wankewa. Kallo na yayi, kice kowa ya daina taɓa ni, zafi nake ji in an taɓa ni. Tausayin shi ne ya kama su Momi ta share hawayen fuskarta. Sannu ka ji Aliyu, an daina taɓa ka. Saurin kallon ta yayi, ni ma haka zai yi magana na riga shi. Momi PC sunan shi Musaddiq, kin manta ne? Baki ta dafe tana dariya. Au haka ne fa. Sannu Musaddiq, ya jikin? Kai ya kaɗa, da sauƙi, na gode fa. An ce kun ɗauki ɗawainiyata. Allah ya biya ku da mafificin alkhairi. Wani daɗi ne ya kama Alhaji. Ya zauna kan kujerar ɗakin kawai yana kallon shi. Shi ma satar kallon shi ya ga zahiri shi ɗin yake kalla. Ɗauke kan shi yayi sai kuma ya ce, Nagode Alhaji, Allah ya saka ya biya ku. Kanshi ya girgiza. Ba komai Musaddiq, ai saboda malam komai ma za mu iya yi. Murmushi kawai yayi. Umma, kiyi magana mana. Matsowa tayi, ai na rasa bakin magana ne Musaddiq. Sannu. Kai ya ɗaga, yunwa nake ji Nuru, ya faɗa yana kallo na. Hannu na je zan cire, yayi saurin sake riƙo ni. In dai tashi zaki, na fasa cin abincin. Kai na girgiza kamar zan yi kuka. Muryata tana rawa nace ba inda zani yaya. Umma, kawo masa abincin. Murmushi Alhaji yayi. Kaɗan jira kaɗan, yanzu za a kawo. Waɗannan iyayen naka su ma suna jin yunwar, ko ruwa ba su iya sha ba da kana kwance. Kallon su Umma yayi, sai Momi. Haka kawai ya ji kamar ya san matar. Murmushi kawai ya musu, su ma haka. Shiru yayi ya lumshe idanuwansa, nan Alhaji ya musu alamar su fita falon. Falon suka fita ransu fari ƙal. A nan da layin da aka siyo wa Umma ta shiga kiran Anty Ruƙayya.